Babban zance, magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Saboda yanayin lokaci, bari mu tafi ga shakundun uwa uba kenan, ai Pi. Ya zo aka ce wani waƙa wai Pi ya mamaye duniya.
Sosai.
Me za ka ce akan Pi?
Eh to, shi Pi crypto ne a wurin suna, amma a wurin aiki ba crypto ba ne. Digital currency.
Me yasa ya zama a gurin suna crypto ne?
So a wurin suna, abin da ya sa ya zama crypto ne saboda ya zo da tsarin blockchain. Saboda duk wani crypto yanzu a duniya, in ma bai da blockchain, to sai dai a dora shi akan blockchain. Shi yasa ya zama dangin cryptocurrency. Amma kuma aikinsu ya bambanta shi, saboda yawanci yanzu akwai cryptocurrency da ake kiransu a user based cryptocurrency, akwai market based cryptocurrency. To shi Pi yana cikin user based din ne. Yawanci irin su Remitano, su Satoshi da shauran su Bitcoin, su duka market based ne cryptocurrency, saboda su sai dai ka siye su ka aje, sai in sun yi tsada ka sai da su ka samu riba. To shi kuma Pi za a yi amfani da shi ne wurin hada-hawa a matsayin kuɗi, kuma zai zama shi stable ne, bai da volatility irin na crypto, yawan hawa da sauka. Saboda yanzu za ka iya ganin coins a $1, an jima ka gashi $10, ko ka gashi a $10, an jima ka gashi a $1. Shine volatility, yawan hawa da saukan shi. To shi zai zama na stable coins ne kamar BUSD, USDT, USDC. Yana hawa ne irin na kuɗi, sannan kuma yana sauka ne irin na kuɗi. Shi yasa shi Pi Network ba wai sai dai yanzu za ka iya siyan shi ka tara shi, ka siye shi da kuɗi kaɗan haka. So idan aka yi open mainnet wanda exchangeoji za su iya wannan ɗin shi, to kai a lokacin za ka iya sai da shi ka samu riba sosai.
Yadda ake ta maganan Pi zai fito da daraja ko ma yana mara daraja, me za ka ce dangane da wannan?
Pi yana da daraja, amma batun wai zai fito, musamman wannan dala 300,000 da ake kira mai shi, ni gaskiyar magana bana tare da wannan abun nan din, saboda shi wannan consensus farashi ne.
Me consensus? Da mutane
So consensus farashi shi zama ake yi ai consensus din abu, ba ma farashi na wani abu ba. Kai ka kawo, kai wannan zai ce ni ina so Pi ya fito a kaza, wancan ya ce yana so ya fito a kaza, wannan ma ya ce, sai a zo a haɗa a tsakiya.
Wato yarjejjen abu da wayansu mutane suka amince da shi.
Yawwa. suka amince da shi. To shi wannan consensus, abin da ya sa, babban abin da ya sa aka kawo shi, da aka zauna wannan zaman sai wani ya fara kira wa Pi $1. Su kuma da suka tashi sai suka harba. Ka kira $1, an ce ma dala 300,000 da wani abu, kuma akwai wanda suka goya ma wancan abun baya.
To kaga wancan shi ne
Kaga kai da ka ce $1, dole ka ƙara sama, su kuma su sauko, sai a haɗa a tsakiya. So wannan fa mutane su sani, ba wai shi ba ne farashin Pi, ba shi ba ne farashin Pi. Saboda idan shine farashin Pi, mutane ko kuɗin takarda da muke amfani da shi, ai akwai abin da ya backing ɗin kuɗin. Ba wai kawai zuwa aka yi aka ce wannan kuɗi bane kawai ya zama kuɗi. Akwai gold da azurfa da suke backing ɗin shi. To shi ma haka Pi dole akwai abin da zai backing ɗin shi, shine kaya. So wannan idan aka wannan misali aka kawo kayan da za su yi backing ɗin shi, to sai an tanaji kuɗi, sai an tanaji kuɗi wanda za a sai kayan da za su yi backing da zai riƙe shi a wannan darajar. Kaga ko duk duniya ba wannan kuɗin. A ce duk Pi ɗaya dubu a miliyan 180. So kowane guda ɗaya fa sai an aje mai kayan miliyan 180 kafin ya kai wannan farashi. So Pi zai yi daraja saboda shi duniya ne gaba ɗaya za ta anshe shi, duniya ne gaba ɗaya za ta anshe shi.
Amma me yasa kake ganin ake samun tsaiko gurin fahimtar shi haka? Musamman za ka ƙasashen da suka ci gaba sun fi sauran mu'amala da ma Pi ɗin, tun yanzu sun fara a wasu ƙasashen duniya.
Eh, sosai kuwa.
Sabanin nan Afirka.
Eh, kamar China, su sun fara gaskiya sosai ma da shauran wasu ƙasashe da muke gani. So amma babban abin da ya jawo wannan, su sun fi mu fahimtar digital, saboda yanzu suna da China suna da e-yuan, saboda yanzu China ba kasafai za ka gama kuɗin takarda ba.
Wani aboki na jiya, shekaran jiya yake ban labari, ya je ya dawo China da ba don irin labari ne na maganan Pi ɗin ma nake mishi, yace shi bai ma san Pi ba. Sai ya ce mun, sai na ce to yanzu misali China a yanzu ba sa karɓar kuɗin takarda. Sai ce ya faru da shi Idan ya missing flight ɗin shi ne ko an samu delay, sai ya je hotel.
Ka gani?
Sai ya ce musu nawa ne ɗaki, aka ce mishi dala kaza ne, sai ya ɗauko dalan sai ya ba sai shi ne karɓar kuɗin ya nuna ma ya ma kyamaci ma taɓa kuɗin ne.
Ya bayar, sai suka ce-
Sai ya ce, "No, no, no, ka je can in ka samu wanda zai ansa dalan ka bashi, shi ya maka transfer, mu amsa."
Ka ba mu.
Sai ya ce kuɗi ne, ya ce su sun fi shekara nawa ba su ansan takarda. Ya ce please, shi ya ma nuna mishi ma ya tafi kawai, shi ba zai anshi takarda ba.
To, ka gani? So kaga su sun riga sun yi nisa a wannan harkan, shi yasa suka fi fahimtar Pi ɗin.
So kaga To shi ne abin ya Ya daɗe abin yana bashi mamaki, shi yanzu a duniya akwai wanda zaka ba da takardar kuɗi a ce ba za a ansa ba. To shi ne sai nake ce mishi to ai kwatankwacin Pi kenan, nan gaba Pi ɗin abin da zai zama kenan.
Sosai. So su sun fi mu fahimtar digital, sun daɗe a cikin tun kafin yanzu. To shi yasa da Pi ɗin ma ya zo sai suka fi mu karɓan shi da muhimmanci.
Tun da dama sun saba da shi.
Eh, sannan kuma mu a nan da yawa akwai mutane wanda zaka ga mutane da yawa sun yi mining, akwai kuma waɗanda ba su yi mining ba, 'yan kasuwa ne, ana ta kiran su su zo su ba da kayan su su anshi Pi. Ba kowa zai yadda ba, saboda sabon abu ne ya fito.
Kuma baka ganin laifin sa yi?
Ba na ganin laifin su, sabon abu ne ya fito.
Sai a
Ba kowa ne zai iya ɗaukan kayan shi ya bayar ya anshi Pi ba.
A ce ka ba da abu dan kwara ɗaya an baka yana wajen miliyan 300 da
Ina kuma babban matsalan ma, inda a ce su masu kayan za su anshi Pi a matsayin payment su ba da kayansu, in akwai su ma inda za su je su ba da Pi ɗin su ɗauko kaya, to ai da abu ne mai sauƙi.
Eh, to ai kaga wannan ba a fara kamar ƙasa da ƙasa ba ne.
Eh, ba a fara ba.
Shine kaɗai matsalar.
Shine matsalar. To su Za a fara wannan.
Amma ana fara ƙasa da ƙasa.
To su yanzu matsalar in ma sun kayan su ya ƙare sun anshi Pi, to ina za su je?
To ina za su je Wannan gaskiya.
Kaga wannan ma wani abu ne da mutane ya kamata su duba.
Amma kana ganin da shekara nawa kake harsashen wannan abin zai gama duniya?
Pi 2025. Insha Allah, in Allah da zai gama Da saura, saboda muna sa rai da in Allah da zuwa cikin shekarar da za mu shiga za a yi open mainnet.
Zai gama duniya. Haka saura fa.
Kuma shi da zaran an yi open mainnet, to daga lokacin maganan gama duniya ma ya ƙare.
Ya ƙare.
Saboda ya zai shiga exchange.
Tunda za ka iya shiga wata ƙasan ka je ka siyo kayan da wannan Pi ɗin ka dawo.
Sosai kuwa.
To kaga kuma ai magana ya ƙare.
Sosai, kuma za ka iya canza shi zuwa kowane kuɗi, saboda in ya shiga exchanges za ka iya canza shi ya koma USDT, za ka iya canza shi kuma ya zama wani cryptocurrency, za ka iya canza shi kuma a baka fiat currency.
Ya shiga Pi ya shiga Trust Wallet, za ka iya canza ta dala 100, waye waye da makamantan su. Kaga ku ne masana akan abun nan, me za ka ce?
Eh, gaskiya wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, saboda muna da Trust Wallet din. Sannan kuma duk coins din da ka ga shi akan Trust Wallet, so coins ne wanda yana da liquidity. Shi a Trust Wallet swapping ake yi, swapping ake yi. So akwai ma wanda na ji yana cewa ya shiga Binance. So duk wannan maganan ya shiga wuri kaza, ya shiga wuri kaza, ba wani abu bane, duk zai shiga, amma mai lokaci.
Wato propaganda ce kawai.
Propaganda ce kawai.
Ba ta bukatan propaganda.
Ba ta bukatan propaganda. Mutanen nan sun riga sun yi bayani tun a baya, suka ce za a yanzu ana enclosed network ne, ba za ka iya canza Pi da kuɗi ba ko da wani abu, dole sai dai ka sai kaya ka ba da Pi.
Ko ka sa a yi maka aiki ka biya da Pi.
So suka ce kuma za a yi open mainnet. Open mainnet ɗin nan shine za a ba wa sauran blockchain dama su zo su yi joining da Pi Network. Exchangeoji zai shiga exchangeoji irin su Binance, su Kraken, su OKX, su LBank da shauransu, duk zai shiga. So amma wannan maganan ba haka take ba gaskiya.
To kamar yadda ake tunanin cewa duniya nan gaba takardun kuɗi za su ɓace bat, Menene ra'ayinka, kuma kana ganin izuwa yaushe kake ganin za a daina amfani da takardun kuɗi a
Sosai, takardun kuɗi za su ɓace, saboda yanzu ma gashi mun fara shiga wannan matakin na digital, saboda Najeriya ma ta ƙirƙiri e-naira, kuma digital currency ne, ba wai fiat currency ba ne. So kuma in ka duba yanayin yadda ake mu'amala, za ka je siyayya kawai sai dai kai transfer ko ka ba da ATM ɗinka a cire kuɗin, saboda yawa yanzu mutane ba sa ma yawo da kuɗi. In ma tafiya za ka yi, da ka ɗauki ATM ɗinka ka tafi da shi, ko kai transfer ka siya abin da za ka siya. So wannan so mun taɓa ne, so mun taɓa ne, abin da duniya gaba ɗaya za ta koma kenan.
To a ƙarshe akwai waɗansu ababe da masu kallo da nake ga muku cewa ni kana ina wannan harkoki, ina ga wasu abubuwa na kan tambaye shi Malam Idris kafin ya tabbatar mun, don bana yin abu. Addini na ya koya mun cewa ka san abu kafin ka shige shi, kamar yadda aka ce mana ka san Allah ma kafin ka bauta mishi. To sai na ɗauki wani duk al'amura na kafin da fara, gaskiya sai na ɗan yi bincike daidai gwargwaro. An sai na ba a yin ba a rasa dai kuskure nan da can, saboda ɗan adam ajizi. Akwai irin su Sidra Bank, irin su wane ne wane ne da sauransu. A ko da a cikin minti ɗaya biyu, wani bayani za ka yi wa mutane kan irin wani abubuwa?
Eh, gaskiya duk wani coins da zai fito na mining, mutane su tsananta bincike kafin su ɗora information ɗinsu su fara mining a kan shi. Kaga Sidra Bank, ni ma ina mining ɗin shi. Akwai mining da nake ganin shi da yawa a wurin mutane, amma ba na yi, kuma ba wai don ban yadda wai coins ɗin ingantacce ne ko aka san haka ba, saboda kawai dai ban yi bincike ba ne a kan shi. So duk abin da bai wani coins da ban yi bincike a kan shi ba, ba na yin rijistan shi, saboda akwai coins na scammers da yake fitowa, akwai kuma waɗanda ba scammers ba ne amma sun fito su nemi kuɗi ne da abun. Za ka yi mining shekara ɗaya, shekara ɗaya da rabi kana mining, sai su zo su ce za a yi ICO, shine initial coins offering ɗin nan. Kai da kai mining so ake ka sa kuɗi ka ƙara siyan shi.
Ah, ba zai
Wanda kuma bai mining ba, shi kuma an ba shi ƙofa ya shigo ya siya.
Ah, kai ka bata lokaci.
Ka gane? Ya shigo ya siya. So kuma idan ya siya ɗin nan a kuɗi kankani, sai ya samu abin da kai wannan lokacin da ka bata baka same shi ba.
Samu shi gaskiya.
So duk irin wannan, na farko akwai scammers a ciki, na biyu akwai wanda kuɗi suka fito nema da shi. So wa'annan project ɗin guda uku da kaga an yawaita maganan su, duka ba su da wannan tsarin. Da Remitano da Satoshi da Pi, duk sun fito ne a kusan tsarin za su taimaki mutane. Kamar misali a Remitano, kaga mai Remitano shi an ma ƙirƙiri project ɗin ne kawai saboda ya taimaki mutane. Ya ƙirƙire shi wasiya ne ya bar wa duniya. Shi mai kuɗi ne saboda yana da exchanger tun 2014, tun su Binance bata fito ba.
Wai, to
Shi yasa ake kiran exchanger mother of exchange.
Ok, a ƙarshe ƙarshen nan akwai wani abu da ya faru 'yan satuttukan nan da suka fito, irin masu yin platform ɗin nan kusa da naira 100,000, miliyan 1, kaza kaza. Kawai da ya zo ana ce mishi Kala. Yawa, ban san ko kana ji labarin Kala ba.
Na ji labarin.
An waye gari ma gaba ɗaya platform ɗin babu. Wani jan hankali za ka yi ga mutane da Allah, ko da minti ɗaya ne?
Gaskiya na san Kala kusan wata 5 zuwa 6 baya. Na san ta sosai, kuma akwai mutane na ma da yawa da suka sa kuɗi kuma sun yi asara. Kuma tun kafin su sa na ce masu kar su sa. Wasu kuma sun sa na ce su cire, amma ba su cire ba. Kuma ta zo ta rufe. Akwai wanda za ka ji miliyan 2, miliyan 3, har wani mai miliyan 40 ma.
Ai akwai miliyan 200.
To ka gani.
Wani ma gidajen shi ya sayar, wani ma gidan mahaifiyar shi ya sayar, wani gidan yan uwansa, haka ya je.
So gaskiyar magana, wannan mining fa kyauta ne. A ce maka ka zo ka yi abu gashi kyauta, amma dai kawai yana buƙatan haƙuri ne kafin a ce amfanin shi. Sai ka bar shi, wai ka je ka ɗauki kuɗinka ka je ka sa a wani platform wai ana trading. Ba wani platform da ya isa a duniya yau wai ya ce zai yi trading yana baka wannan percentage ɗin da Kala take baka. Idan ka ce harkan crypto ne, saboda da abin da suke fakewa yanzu kenan a duniya suke damfaran mutane, sai su ce ana trading ne na Bitcoin. To ba wani trading da kasuwar crypto a rana za ka yi ta baka wannan kuɗin, saboda wannan volatility nata. Idan yau misali ka sa kuɗin mutane ka yi trading ma ka ci riba, so ba lalle ba ne gobe ka ci riba. Kuma akasin ma ka ci riba din za ta iya faɗuwa, saboda kasuwan a lokacin da ka shiga kasuwan za ta iya dawowa ƙasa. Saboda akwai abu a pattern na candlestick na kasuwa. Idan ka duba, akwai inda ake shiga kasuwa, akwai inda ake fita. Shine inda ake shiga muna kiran shi support, inda ake fita muna kiran shi resistance. So wannan support din, kar ka ga wai ya sa support, in ka shiga kasuwa ma a nan fa Kakkai tunanin wai daga nan ya miƙe kenan. Zai iya fara miƙewa, ya ɗan fara baka riba, sai a samu wani abu da ake ce ma break out candle, sai kasuwa ta dawo ƙasa, sai kuma ya baka asara.
Allah shi kyauta.
Sannan kuma kakkai ga ya je resistance wurin fita kasuwa, da ka fita wai ka ce a'a, ai tun da nan resistance ne ka fita, zai dawo ƙasa, zai dawo ƙasa ne ya ka ƙara ɗiba. So ba lallai zai iya fa dawowa ƙasa ɗin, saboda idan ya je resistance to sai ya dawo ya girmama support kafin ya ƙara miƙewa. So ba lallai bane ya dawo ma ya taɓa support ɗin nan. Idan ya fara ƙasa, zai iya komawa ya ci gaba da yin sama, kuma ya je inda kai ba za ka iya ƙara shiga a wurin ba.
Masu kallo, Allah shi kyauta. Wayanda suka sa kuɗin su a Kala, muna fata Ubangiji Allah ya sa wani kafara ne aka yi musu na dukiyoyinsu, Allah ya maida musu da su ta inda ba sa zato.
Amin.
Don gaskiya mu dai ba mu ji daɗi ba, duk da na ga aboki na Cizo ya yi bidiyo yana jawo hankalin sai ya ce dama na ce kar ku yi, kuna ma yan Pi dariya, kuna ma yan mining dariya. To amma ni ba na so wani dan Pi ko wani dan mining din crypto ya yi ma yan Kala dariya. Babu kyau abu ya faru dan uwanka na rashi ka mishi dariya, a'a. Wannan ba su sani ba. Kamar na Kiristoci ne da suke cewa Annabi Isa ya ce, "Ya Allah, ka yafe musu saboda ba su san abin da suke yi ba." To mu ma abin da muke zato ke dukan wani ɗalibai ne. Muna fata Allah kuma ya ba mu sa'a. Malam Idris, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. A madadin Suleiman Sukus da ya riƙe mana kyamara, Salisu Umar nake ci a cigaba kallon wannan channel ɗinmu na Salinga Pi Network, ana subscribing din videos ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Za mu buɗe muku wani forum a cikin wannan channel na amsa tambayoyinku, don muna ta ganin tambayoyi, ina so ne in tattara su, sai in kira ire-iren su Idris masana haka, sai su riga an samu ku insha Allah rabbi. Assalamu alaikum.
Network ne lalle babban zance, magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzan mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na.